Wata ba su da ƙwari. Amma Malam Abubakar Gumi har ya bar duniya bai ce ga aya ba wadda ya dogara da ita, bai ce ba. Kana ganin ko Malam Abubakar masanin Qur'ani na ko bai san Qur'ani ba? Malam Abubakar Gumi, Allah shi mai rahama, har ya bar duniya bai ce ga aya da ya dogara da ita ba. Shi dai akan dalilin da ya kawo ya gina, wasu su gamsu, su ba su gamsuwa. To za ka samu wani malami ya hau mambarin ƙasa ya ce ga hujja ya samu Malam Abubakar Gumi cikin Ƙur'ani. To su abin da yan izala ba su ganewa, shi wanga addini an yi shi an ƙarewa, bai samun ƙari. Da kayi ƙari ana ganewa. Idan ka ce yanzu ka samu aya cikin Ƙur'ani mai cewa siyasa ta yi sallah muhimmanci, sai ka kawo masdari da marshi. To kana da ilimin sanin wannan? Masu jayayya yanzu, shi malamin nan sai ya ba mu masdarinsa da marji'insa, shikenan matsala ta ƙare. Da an samu wannan babu jayayya. Amma dai shi wanda ya ce haka bai ce ga aya ba. Ashe yanzu wanda ya ce ga aya, karatu kala nawa na? Yanzu ga na Malam Bakar Gumi daban, shi ijtihadi na ya ƙoƙari yayi, ko ya kuskure bai da zunubi, lada guda gare. Wannan ka'ida mun karance ta ta fiqhiyya, mun kare da wannan. Amma yanzu wanda ya ce ga aya cikin Qur'ani wanda ka maganar sallah ta kasan dai duk dan musailamu bai wanda ya ce ga aya wadda ta ce siyasar Najeriya wajen Qur'aniya ta yi sallah muhimmanci ba. In an ce gaba dan musulmi baka budo shi. Wai aya ga ta alladhina yamakkannahum, subhanallah, Allah.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Wato na'am. Allah ya isa. Allah ya ce waɗanda in mun ka ba su makana wa nuridu an numanna ala alladhina stud'ifu.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثون.
Warithin ko wa numakkina lahum fil ard.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Kaga ba aya guda ta yi magana imkani cikin ƙasa ba. Allah ya ce muna nuhin watan mu makkana a ƙarshen muke son kama muhallin shahidi kawai, mu makkana ƙasa ga waɗanda can da an raunar da su, ba su da komi, yanzu su dawo sun mallaki komi. To sai an ga ce waccan aya allazina yamakkannahum fil ardi, ita ayar da in mun yi muƙuraɗiya, kun kai muƙuraɗiya kun kaci, to shikenan ya yi sallah. Wannan aya ita hujja. To ni ba shi nake son yi magana, abin da ke magana ina masdari ina marji. Tafsiri ba a yi ne bai da masdari bai da marji. Uban kowa ya shi bai da masdari da marji, ana bar mai abi ne. Ɗaya yake da wanda ya ce ya samu aya polio cikin Ƙur'ani, duk wasu guda. Ni gaba garin malami ya ƙi Allah ya buga ƙasa ya ce ya samu aya cikin Ƙur'ani ta polio. Malamai yanzu wale kai akwai ma 'yan iska cikinsu. Allah wai aya polio, inna lillahi wa inna ilaihi. Qad kafara alladhina qatalu awladahum qadami. Ina ganin tana da kamannu da wata. Qad khasara alladhina qatalu
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء عليه قد ضلوا وما كانوا يعملون.
Qad khasara alladhina qatalu awladahum. Gaba gare ya fasara haƙiƙa sun kafirta waɗanda sun ha kashe ‘ya'yansu, sun ƙi ba su polio, ha polio ya kashe su. Dan musulmi. Kana jin wannan? Sannan ni ji wani malami, duk 'yan Najeriya kuma 'yan arewa, dole bala'i shi wa Najeriya yawa. Ba musamman arewa, shi kuma wanga ya ce Watan sanurihim ayatina fil afaqi.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء قدير.
Shi ko ya ce sanurihim ayatina, da Allah ya ce za mu gwada ma arna ayoyinmu wayanda za su nuna ƙudurar ma musulunci gaskiya na, manzon Allah gaskiya na, Qur'ani gaskiya na, fil afaqi, cikin sasannin duniya, hatta ya tabayyana lahumul haqq. Ka gano, fi anfusihim hatta ya tabayyana lahumul haqq. Sai ya ce ba a ganin duk gidan mai an rubuta "No smoking, no smoking, no smoking"? Abin da yasa aka rubuta "no smoking" saboda shehu bai son taba. Shi ya gyara ka faɗa ga malamai na suna. To shi wancan da ya gaba garin, sai ni ce mai ina da magana. An tara mutane manya ba ƙanana ba wallah, da malaman da kowa da masu iko. Ni ce ina masdarinka, ila marji'inka? Yana zaune wallahi, sai yana tsaye sai ya zaune, bai ce ƙala ba. Ni ce to wannan aya wadda ka fasa ta wala ba ka da na gaba. To in mutum ya tafsiri bai da na gaba, to shikenan ba a karɓar shi. Inda gangan yayi kahiri na, in ba da gangan yayi ba yayi kuskure, bai da laifi. To kaga in malamin ka shi ya kan kuskure, to kai da ka karɓi makarya gindi ka kayarta, don kai ka sani da gangan na kai. Qur'ani ya wuce wargin yaro wallahi. Amma manzo Allah ya ce ƙarshen zamani za a yi mutanen da za su fassara Qur'ani da hadisi babu wanda ya rige su. Akai ba mu ci musu ba, mun ci musu. Waɗanga da sun kai wa fassara biyu ta buruka, wanga da ya ce aya polio ya samu, wanga da ya ce no smoking, ka a sha taba, ga aya cikin Qur'ani. Shi kuma su biyu ɗin ga duk ƴan ɗariƙa na. Don ni karatu na adalci ni sani, amma shi wancan ɗan izala na kuma bisa mambarin ƙasa yau ga magana. Cikin su wani aka ɗauka tafsiri ne. Har mutum ya bar duniya ba zai taɓa amince ma siyasar Najeriya ba, wagga ta demokuraɗiyya ta yaudara, ta cin amana, ta zamba, ya ce wai ta yi sallah. Kuma har mutum mai imani ya ce kariya zai yi, bancin mutum ya ɓallo maka mai ruwa mi zai yi. Mu kan matsayin imanin mu ba mu da abin da ya sallah bayan kalimar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Matsala ta gaba, watan matsalar ɗan takara siyasa. Ya Allahu akbar. Watan shi na zaka cewa ku yi adalci. In ba ku adalci, zaluncin da kuka sai ya canye ku kuma. Yanzu kaga waccan siyasa, Malam Sani a yayi Muslim Muslim, wasu yan izala sun ɓate, yan ɗariƙa da yan shi'a wasu sun ɓate. Haka na go an tsaya an dubi maslaha ce, ba a tsaya ba an dai afka. To akwai wani hadisi da ya inganta da ya dahe ku. To matsala bai inganta ba. In ka ayyana ɗan uwanka kai mai sheri, ya sha nonon karya, kai ma sai ka sha. In ka wa mutum sheri kai mai waɗe, ya yi luwaɗi, in ba Allah ya kare ka ma sai ka yi luwaɗi. To hadisin bai inganta ba, shi a sauƙin abin. Amma in ba gaba sai mu ce to hadisin ga ya hauku. Domin mi yanzu an samu wani malami ya ce yanzu an gano ashe Bola Ahmad Tinubu shugaban ƙasa mai ci yanzu ɗan ɗariƙa na, kuma gidansu gaba ɗaya 'yan Tijjaniya na. To yanzu da Allah wanda ya ɓaci musulmi sun ga Malam Sani yanzu da wanga kaka ake aini. Sannan Malam Mai Ɓaro ta ce shi ya rance da Allah Tinubu zai yi, kuma ba shi ɗaya yake ba. Sannan shugaban ɗariƙa gaba ɗai ya taifa da shugaban ƙasa ya ɗaga hannu na duniya ta gani. In ka ɗaga hannu ɗan siyasa, mi haka nuyi? Duk mai jin magana ka mi zai yi? In bai ba ya yi mami bai yi ɗa'a ba. Wanda bai wa shehi ne ɗa'a ba, miya matsayi ne? Wata wai wani ya ce zaune ruwa sai ya hwada. Yanzu su ma yanje sun ɓallo ruwa. Wallahi kun ɓallo ma kanku ruwa, Allah shi ku. Dan ni ban hata ku mutu ciki, don ban san ku da sharri ne. Alheri nake so gare ku, Allah shi ku ya taro ku. Ku kun ga ce dan tawaye kahiri na.
Muna ta tariya shekara 23, muna ta tare kuma ku taruwa, kuma ga zama mana tsohuwar bota ba burki. Ga ayoyinmu, ga hadisai, ga tarihin kai suwa. To yanzu ɗan Jos kam ka ta ƙare yau, baka da mahita, saboda shugabanka ya hito ya faɗa ma duniya Tinubu zai zaɓi, kuma Tinubu an nashi. In ana Muslim Muslim abin nan da shugaban ƙasa da mataimaki ne, to yana nan Muslim Muslim, amma in an canza mataimaki bai. Ya haɗu duniya ta jiya, kuma makarabai ne sun tabbatar. To yanzu ɗan Jos wanda ka ce ma ɗan tawaye ba a yi mai sallama, ba a biya ɗai sallah, sai shi ya taho ya ce su suna da ɗan takararsu bayan na Malam Sani. Ya yi mi don Allah? Ya yi mi? Ya yi tawaye. Domin shugabanci ne, ai ba wani abu. Ai Malam Sani ba wani abu an kama, shugabanci na an ka naɗa su, wasu ce wasu yadda ba. Ko akwai shi ba shi ne ba. Shi kenan na. To yanzu ma shi ya zaɓi shugaba. Ya riga ya zaɓi Tinubu, ko ya ci ko kai ci da shi zai yi. Ya haɗa ma duniya. Kuma an ji ma ya yi lonta, an ba shi gudunmawa a wurin makarantar ta jami'a. Kaga ɗan Jos, idan wanda gwamnatin da ta ba malamin ku na ƙasa baki da gudunmawar jami'a ku. Kana ji da ke ko? Shi kuma ko ba don ma taimakon ba dai dama shi ya kai, don tun ba shi ya kai. Ba mu zargi ne kawai, dama shi ya kai. To yanzu mun ga zamu ɗan Jos, malamin Jos ya ce mabe Malam Sani na, ya ce amma shi yanzu bai Malam Sani. Inda ya bayyance suna da nasu, ni suna ne ɗan tawaye. Ɗan tawaye ko bisa mambarin ƙasa an ce kahiri na. Yanzu don Allah in ni ce duk ɗan Jos ɗin da bai Tinubu ba kahiri na, na yi musu adalci? Ban zalunce su ba? Babu hisabi inda Allah. To irin wannan abu ba su kula da su, ba su kula da addini, su dai ƙiyayya da hasada, wurin su biya buƙatar su, sai buƙatar ta zube, babu ta, babu biyan buƙata. Shi na sa mu muka yi muku adalci, mu ba mu cewa kwan zaɓe ɗan takara ɗan Izala Jos ba Tinubu ba, ba mu cewa ɗan tawaye na, ba mu cewa kahiri na, ba mu cewa. Dan shugabanci ba dole na sai na yarda da kai ba. Kuna kun ka liƙa mutane Malam Sani, duk wanda bai yarda da shi ba kahiri na. Har kwanaki an ga zama wani cikin gwato ya ce Kabiru, Malam Kabiru Gombe kahiri na. Kuma wanda bai yarda da kahiri na ba shi ma kahiri na, duk kahirta mu. To kai waɗanga mutane su ɗai a Najeriya ba akwai bala'i ba, wallahi sai mun buge ku. Ba wani ɗan da zai hana mu buge ku, saboda kun ci amanar mutane, kun kahirta mutane da dama. An kahirta kowa, to an dawo yanzu har kuwa kuwa ku yan Izala kahirta juna. Wanda ya ce Malam Kabiru Gombe kahiri da Bala Lau, to wa da saura? Wai wa da saura yanzu a kahirta? Eh? Babu. To yanzu mutane kawai Mu'tazilawa ne. Dole ne mu yaƙe ku, wala ba hanya Ahlus Sunna ta kuke kanta ba. Yanzu gashi an samu kaula zama ku jin daɗi. Kuma shugabanci na duk gudana, shugabanci ne. To yanzu jama'a, kai ka ce in an wa Malam Sani tawaye kafurci ne ko fasikanci ne. To kai kuma yanzu Malam Sani ka mai tawaye, kai kuma wani iri hake? Ko hukuncin daban-daban na, na wanga daban, na wanga daban? Ko a ku ɗai an musulmi, ku ba ku laihi? To yanzu wanzami a zama kanka. Yanzu ka ji bayanin ga wannan ayata ya ce Malam Musa ya ce duk wanda bai zaɓi Tinubu kahiri ne, haka ni ce don Allah. Ka ci amana ta da mu da kai da Allah za mu haɗu, da ni da kai wurin Allah za mu haɗu. In kuna hattara ku yi hattara, adalci aka son a yi komi. Jiya na yi darasi, na ce don Allah ku yi siyasa mai tsafta. In Tinubu za ka zaɓe, ka zaɓi abinka, kakka ɓaci kowa, kakka ci zarafin malaminka. In ma ba Tinubu za ka zaɓi, Abubakar, ka zaɓi abinka. Wani cewa to wai malam wanga laɓe-laɓe ba ka yi tuwa ka ce Tinubu haka yi. To ni ai na faɗa ma duniya ta ji ban siyasa, kuma 'yan siyasa sun san ban siyasa, sun san ban da fati, ban da ɗan takara, kuma haka nake. Amma ni ka san ko siyasa zan yi, in dai ɗan Jos nake, to Tinubu zan yi. Don da in ban zaɓi Tinubu na wa Malam Sani tawaye, ɗan tawaye ko kahiri na, kun ka ce. Eh? To, ka ko san akwai kahirai da yawa kenan ko? To wanda ya ƙi zaɓen Muslim Muslim.
Kamar kuwa wuragiya wasu da ƙiyayya da hazara aka ci ba addini haka. Ina gaya muku, ana addinin ga da wayewa da sakin huska, ba da bakin ciki. In ka zo kana takaicin mutane, ba wanda zai kawo da gaskiya fa. Don da ma takaicin mutum haka ba za ka yi mai adalci ba. Yau sai na ga mahita gare ku. Bari mu zo shugaban kana cewa Muslim Muslim ko kana Muslimin kahirun, mu ga wanda za a yi dan baka zan kai ma cinke ba. To in muna tayar kunta, to shi na shi wanga wai ban hitowa sadda wanga abu. A'a, wallahi in siyasa zan yi, dare zan yin ta, kore ko mutuwa. In ɗan takara zan yi, dare zan yi. Ni da abin ni sani ba hanya ta ba kai tsaye za ta ɓanna min lokaci kamar wadda ta ɓanna wasu malamai da dama. Ko Malam Sani mai nasiwa kai ya shiga, kai ya shiga, kun kai za shi ya shiga, mi a riba ta yi? Ka saurari wa'azukan da ni baya, kowa ya jiya na sanar da mutane cewa in malami ya shiga siyasa, in wallahi a wurin Qur'ani sai su kasa hidda san su balle mabiya. A wurin haka mu'amala ta take, in dai kana biye da ƙa'idar malaman sunna, za ka ga cewa ƙarya ɗaya na sun kalita maka su malaman sunna. To yanzu duk nasiwa da muka ce malamai kar ku shiga, don girman Allah, tun da bisa sauran malamai na ƙasa har na jiha na local government, don Allah mi an riba suka shiga siyasa? Don girman Allah mi an riba? Wane gyara sun kai? Da gyaran da an kai da ɓanna wahi yawa? Eh, wai har malamin izala zai wai in ba naɗi ba ya yi magana wai bana malamai sai sun sha kashi. To ko shan kashi za a yi, wani malami ya ci kuɗin Tinubu ba wanda ci kuɗi ne ba ka shan kashi, ko wanda bai ci ba? Wanda ya ci kuɗin yan siyasa ba shi ka shan kashi ba. To malaman ku sun ci kuɗin ga sun ansa, duniya ta jiya. Mu ba mu ci ɗaya ba. Ko mari za a kakkaɓe kasuwa ba ta hana kaɓe kasuwa ba. Kaga Malam Sani bai shiga kasuwa kenan don ya ci kuɗin Tinubu. In ya bi kasuwa mi za a yi mai? Ba yana gaya muku a baɗi za ku kuna addini da ƙiyayya da adawa, ba ku gane komi. Kuma wala duk ƙarshen ta da na sani. In za ku addinin ku akan hujja da dalili, gashi gashi gashi, kana iya kare karatunka, amma ba ka iya kare. Yanzu gashi kun sha ruwa, kuma Malam Sani tawaye, Malam Sani na Malam Tinubu, kuna Malam Atiku. Kuma ya haɗa ma duniya ce duk mai jin magana ta ya haɗa kai. Bawan Allah Malam Sani, Allah ya tsare mana kai. To ni Allah hina cewa mai jin magana ta, mai jin magana ta yace. Ashe kaga waɗanda ba su yi inda ba suna jin magana dai ba, kaga su ne yan tawaye. To kuma sun ce duk wanda ɗan tawaye kahiri na, su sun zama mi yanzu? Ku zan kayan adalci, in kuka adalci ba ku samu matsala. Rashin adalcin ku shi ya kawo muku ga matsala. Yanzu a duba gaba ba ta yiwuwa, baya ba ta dawowa. Wanda in kabbaci Malam Sani gaba gare yana marin ka, yanzu shi ka ɓaci ne. Mi ya riba ciki? Magana da na faɗi ta farko ba haka nan ba, ta zan haka nan. To yanzu bari ka ga wanda za a yi in an ce hudubobin jima'o'i ka gani. Yanzu kana gane malami ɗan siyasa. In ko malami ya ce ka te ka saurari huɗu ba ta, in ka cika, in dai ba malamin siyasa yake ba, don girman Allah in ka hau mumbari ka faɗi magana ga da zan faɗa gata. Allah, don girman zatinka, don ƙudurka, don iradarka, ka tausaya mana, ka jinƙaya mana cikin 'yan takarar gana mu ko hi zama alkhairi, Allah ka bashi. Allah, in Tinubu ya zama alkhairi ya dawo, Allah ka mai sai. Allah, in Atiku ya zama alkhairi, Allah ka bashi. Kawa Allah, in ba ɗan siyasa hake ba, ka yi addu'a ga da ni. Amma da ka je na magana Tinubu ɗai ko Atiku ɗai, to ɗan siyasa na, ko ya ci ko zai sirin ci ko ai mai alƙawari. Amma ka yi wa da ni don girman Allah, ku yi wa da ni. Kun haɗa ma duniya cewa kuna da ɗan takara, ku ni ban da ɗan takara, ka haɗi haka wa da ni waɗi. Kuma ban da fati. Kuma duk ɗan siyasar da an Najeriya bai cewa ga fatin da na kai. Amma ina tare da 'yan siyasa ƙwarai, kuma Da 'yan PDP da ba 'yan PDP ba, da 'yan sabuwar jam'iyya da inda ba sabuwar jam'iyya ba, wasu ɗiyan suna nan, wasu matan suna nan, wasu suna masallacin mu na juma'a muna sallah tare da su, wasu suna karatu nan, wasu muna hulɗa da su, don nauna. Wallahi da mai zaɓen Tinubu da mai zaɓen Atiku don nauna. Akwai wanda wallahi bai ƙauna Atiku gaba da baya, ɗaya ne na nan. Akwai wanda bai ƙauna Tinubu gaba da baya, ɗaya ne na nan. Ni ina tsakanin ku, Allah ya ba mai rabo sa'a. In mutum ba ɗan siyasa na ba, shi waɗe waɗe waɗe. Ka gani in ka waɗe ga abin da an ka baka ana amshe shi. Kuma ka san alƙawalin da an ka yana tashi. Amma ni duk Najeriya ban da wayan da ya min alƙawali. Kuma wallahi ka gani nan, in ni tayi siyasa ban irin taku ta kutare, dara Abuja na kai ni. Don ɗauko ta gutsun magani. Inda da an turo ba a ɗebewa sai garin, ni ka ɗebewa. Amma na ga an sha amshe emme, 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 ko da aka kawo ku albarka ta ɗebe. Na ga wannan siyasa ko da abu ka toma don an ɗebe albarka. Miliyan 100 na amma kacar ka samu 50,000. Da waga siyasa, siyasa, siyasa ta tsaya kawai da kwa mutane cin zarafin mutane da ɓacin malamanku. Allah ya shirye mu da mu da ku mu duka. Ya Allah, wannan shine ƙarshen tambihi na ga 'yan uwana. Don haka ku bar kaza cikin gashinta. Allah yana cewa wala ya'tunaka bi mathalin.
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Wasu maƙiyan Allah na annan Makka duk annabi da awa sai sun walalita. Suna aza suna iyawa. Duk annabi wa'azi sai sun lalata shi. Sai Allah ya ce na ƙyale ba ta huta da wani sai na ƙarya na gaskiya sai mun zo maka da irin wanda zai dambala su ya tura su ko wasu wannan. An gane mai lalata ƙarya ko da fi wannan. Sai mun yi maka haka. Shi yasa duk bara gaskiya ya tu ƙarshen gaskiya, kai mai gaskiya kaka ji tsoro ne. Tun asalin duniya hazani khasmani.
هذان خصمان اختصموا في ربهم.
Kaji a ɓangarori na guda biyu suka yi jaya, wanga ce Allah guda na, wanga ce Allah uku na. Tun asalin duniya akwai wannan. In an ka faɗi gaskiya, maƙaryaci zai zo ya ƙaryata. Bal naqdhifu bil haqqi.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
Wa lakumul wayl.
ولكم الويل مما تصفون.
Muna ɗaukar gaskiya mu bugi ƙarya da ita sai ta wace. Qul jaa al haqqu.
قل جاء الحق وما يبدل الباطل وما يعيد.
Qul jaa al haqqu.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Kajiya, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا وكونوا مع الصادقين.
Wa kunu ma'as sadiqin. Allah ka sa mu cikin su. Ya jama'a, duk abin da za ku yi babu ruwanku da wai ƙungiya ko a ku dai gaskiya kawai. Gaskiya kawai. To nan zai taimake ka, maƙiyinka na ko masoyinka na, ka faɗa mai gaskiya. To amma idan kuka ce wai za ku yi addini da ƙiyayya da adawa, wallahi kullum kuna cikin baƙin ciki da takaici da shan toka. Mu kaga Allah ya taimake mu wallahi, ka san dai kowa an yi mun ka haɗu kana ganin kamar an biya min kujera kuma ya gani. Amma mutum ka gamu da shi an yawa da ƙasan wanda uwa ta mutu, ina musu? Ina musu? To wannan shine ƙarshen tambihi na na yau. Abin da ya zo daidai Allah ka ba mu lada, wanda ya zo kuskure kuma Allah shi yahi mana. Allah ya ƙara mana imani da yaƙini da ikhlasi. Allah ya kare mu ga dukkan musibobi, waɗannan fitinoni na miyagun malamai 'yan siyasa.